Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba. Matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba, ba su san ana kallon su ba. Matan lungu sun fito, sun fito, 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 kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Wannan rabin cewa mai kenan. Eh, a'a, kaga. Ni buƙata ta kawai wannan takardun su samu a cikin sati na. Idan na samu na gina wannan gidajen, baka da matsala. Ehem, idan aka yi haka ka riga ka ci zaɓe ka gama. Ka san wani abu tukuna? Ka san fa talaka zuwa sai da wuta. Idan ka sake talaka ka sai raina ka, sai ka takura shi ka matse shi. A dai samu takardun nan su fito a satin nan. Eh. Don wallahi ina tabbatar ma muddin ka ba su to kai ma ka shiga cikin wannan rudanin. Ni za ka bawa.
Matan lungu ne sun fito.
Sai na cika. Baka da matsala.
A gaskiya ba zai yi ba, abinda Alhaji yake a anguwan nan gaskiya bata dace ba. Ka duba yadda ya zo ya gina gidaje a cikin wannan anguwa kuma ana ta lalata mana yara.
Gaskiya ne, abin da yake gaba ɗaya bai dace ba. Haka masu kuɗin nan suke, sai su gina gida su ba ruwansu, sai su ɗauki mata su zo su kawo. Wannan salo ne na kawalci. Su alazawan su suke ɗauko matan su kai su lungu suna ba su gidajen, saboda in an zo tashi su san dukiyarsu ne, ba wanda ya sai musu magana. Ya fito yau sai da uwar watsi, sai mun gaya mishi ya abin da zai yi.
Gaskiya.
To gashi nan, gashi nan.
Lafiya?
Alhaji dama mu ne mazauna anguwan nan da ka gina gida a cikin wannan anguwa. Shine muka ga ya dace mu zo mu same ka mu gaya maka domin irin wannan abubuwan da kake bai dace ba.
Oh. Ku ga munafukai ko? Dama already ana gaya mu. Ban yadda ba sai yanzu.
Akwai wanda ya siya min fili a cikin ku?
Babu, amma Alhaji wannan ba mutum ne na muna.
Hey! Keep quiet. Ko wanda akwai wanda ya siya min siminti? Da ka yau sai yau. Kan na sake garin wani ya zo min da irin wannan magana. Dukiya ta ce. Ni nake da ƙarfin iko da ita. Ba ku ba, ba mutanen gari ba.
Alhaji ba batun sa ido da munafurci ba ne ba wannan. Magana ne na gaskiya muka zo mu gaya maka. Saboda mu muke zaune da mutanen da suke mu'amala a unguwan nan, kuma muna gani da kannanmu kuma suna tasowa Alhaji. Ba batu ne na haka ba.
Wannan Amma ai Alhaji muna ganin kai musulmi ne, in ka zo kai haka bai dace ba.
Da an ce muku ni ba musulmi ba ne? Musulmi ba shi da damar da zai amfani da dukiyarsa? Get out from my house!
Ba su san ana kallon su ba.
Wannan irin wayo ne da ne. Wanda sa ido ba abin da mutane suka iya? Eh? Ba za ta yi ba.
Wa ya taɓa min kai na ji kana ta surutu?
Banda mutanen gari mana. Jiya wasu sun zo, wai za a rushe gidajen nan a yi masallaci. Wasu sun zo ɗazu, wai maƙotansu na gidan da suke mun haya, wai sun dame su. Shi talaka har abada baya ganewa. Shi a cikin daƙiƙanci yake, ba dama ya ga mutum ya mallaki dukiya. Eh?
To me a ciki? Dan an rusa an yi masallaci daga ni har kai ai ƙaruwanmu ne.
Dama kina bakin cikin da dukiyar da yake da ita ne? Eh? Haka muke da ke? Ke kika san wata cancanta. Ban san ta ba. Ban san daga inda ta fito ba kuma. Dukiya kawai na sani. To bara ki ji. Idan har kina bakin cikin dukiyar da na mallaka, to wallahi za mu raba gari da ke.
To me yayi zafi? Allah baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Duk wanda yake bakin cikin dukiya ta da abin da na mallaka, wallahi za mu saba mu shi. Amin.
Basu san ana kallon su ba.
Wannan ma shi ma mai zafi ne in ka ɗora shi.
Andro kenan. Ta yi ai.
Babban hoto ne ai.
Sosai ma kuwa.
Bobo bobo bobo. Ga mutumin nan fa. Yau da gani an taso su da wuri. Yau ba za ka yi jiki ba ne?
Kuma haka ne ba.
Yau ba za ka yi jiki ba ne?
Sannan zuwa.
Yauwa, ka ban attarugu da tattasai da tumatir na 70, kuma dama akwai cikon 120 ɗinka.
Kai abokina, Bari in faɗa ma.
Ina jin ka.
Na daɗe ina zuwa wajen yarinyar nan tana jizga ni, amma yau dole ne in rufe idona domin in biya wa zuciyata buƙatar ta.
Ai ta haɗi ne ya kamata.
Baba. Kai, da Allah. Kaga wannan yarinyar? Babu inda ta sani daga makaranta sai gida. My friend, shawara ka ƙyale ta ta rayuwarta.
Kai abokina, da rashin kira fa karen bebe ya bata.
Ko?
Garin daɗi na nesa, wai angulu ta faɗa shadda.
Kai an gaya ma ka janye jiki ka ƙi yadda. Ga irin ta nan. Wannan yarinya fa in ka ganta fa daga gida sai makaranta ko kuma an aiko ta siyan kayan miya.
Kai da Allah bari da Allah. Haba. A juri zuwa rafi. Wata rana tulu zai fashe. Sai dai in ƙara muku kawai da cewa are you follow dance you, you go chop in my money. A ba hankali ba ba.
Amma a ba hankali ba.
Dole ne mu ga ni Ga ka.
Na gane.
Dillaliya, yau ke ce a gida?
Wallahi lafiya kalau sai alheri.
A'a, lallai ka.
Su Ummi yan mata ai girma ko magana babu. Masha Allah. Kaya ne kin ga na ɗauko sabuwar ɗauka na ce bari mu je mu tuno yau kuma mu tuno da tsohon hannu. Na san ba za ki rasa abin da za ki siya ba. Ko da yake ku ba ku da ƙananan yara.
Yaro.
Amma ga wannan irin naku ne na 'yan mata.
Wannan lalle ne?
Sajan ne. Ai ko ina so.
Kin gani? Ga 'yan kunnaye da sarƙa kala-kala
Na san guda ɗaya.
Ƙwarai da.
masu kyau.
Taɓi.
To ga su nan kuma ga kayan naku irin na 'yan mata. A'a.
Eh.
Wallahi. Nan kuma turare ne ma kin gani?
A a a a a a a Dillaliya.
Duka dai. Na'am.
A a a a a wannan atamfa caɓi.
Ai baki ga komai ba ma.
Ta yi kyau.
Dubi nan.
A'a, ni wannan ta yi min wannan nake.
Ai duk atamfofin masu kyau ne.
Kai! Dillaliya, atamfar nan ta yi.
Kuma Umma Rabi ba sai a shiga ba. Da gani akan siya sai a shiga.
Ah, Dillaliya, moyan albashi.
Haba banda abinki in Umma Rabi ana tare menene ki ɗauka ta abin da kike so. Allah kai mu wata ya ƙare aka yi albashi sai ki aiko Ummi sai ta je ta kai min gida.
Duka gaba ɗaya guda biyu ta ci tana son ɗaya?
Ba komai wallahi.
To nawa gaba ɗaya guda biyu?
To bari a yi ciniki irin na gida. To da ike dai gida ne ki ba da 6,000. Ita kuma yar ta sai ta ɗauki wannan ɗin abun lallan da turare guda ɗaya ta ɗaɗɗauka a yi kwalliya.
A'a, an gode madalla. To amma Dillaliya 6,000, in dai baki dai 5,000.
Ai ba komai, ai duk ɗaya ne.
To shi kenan.
Ya an daɗe ana yi ba komai ki ba da 5,000 ɗin.
Haka. To shi kenan.
Ala amfana biyar ɗin.
Amin amin. Allah ya sa in biya da hannuna Dillaliya madalla.
Amin amin. In Allah kai mu sai ki aiki Ummi sai ta je ta kai mun gida.
To Ubangiji Allah ya nuna mana lokaci.
Ina?
Ummi biki san gidana ba? A'a. Nan in kika gangara nan gangare wajen bola wajen 'yan taki?
Oh, ina da ƙawa ma a wurin 'yan taki.
Alhamdulillah yar gari. To kina zuwa nan kika ce a nuna miki gidan Malam Habu. Ai maƙocina ne.
Na gane.
Yi. Ai gidan ba ɓoyayye ba ne abinka da.
Ni ma baki taɓa gaya min ba sai yau.
Eh la.
Ni ma ban san gidan ba.
Ai kawai sai ta je ta kai ba komai.
To shi kenan. Allah ya saka da alheri.
Ba komai wallahi ai an riga an zama ɗaya amin.
Allah ya sa in biya da hannuna.
Matan lungu sun fito.
Malama Zainab, ina zaki ne haka?
Malama Zainab kuma. Kai dai ka tsaya a matsayinka na malami. Amma bana son ji ka ƙara ce min malama.
To daga ina kuma ina zaki?
Ni fa ba aike na kai ba, balantana ka tambaye ni ina zan je. Ka ji matsalar ka kenan ko?
A'a, to me zafi haka irin waɗannan maganganu? Zainab, yanzu dan Allah wannan irin shiga haka ki ba kya jin wani abu kawai kina ganin normal wannan shigar taki?
Kaga, dakata Malam Nura. Kaga wannan dressing din da kaga na yi, ra'ayina ne, kuma daga cikin gidanmu na fito a haka. Kuma babu wanda ya ce dan mene wannan shigar sai kai saurayina?
Haka ne. Kayan dai sun miki kyau kawai dai shigar ce ta bata dace da ke ba saboda na ga sun matsa jikinki Zainab.
Sai ka riƙe gaskiyanka. Ka san ni ba daga gidan malamai na fito ba.
Yanzu dai koma me mu je in raka ki.
Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito. Kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Ƙawata, tana nan?
Ke, in za ki buɗe baki ki magana ki buɗe ta cikin sauƙi. Kuma na san ita da dawowa sai yamma.
Yauwa haka ake so. Kin san me? Wannan abin na kawo miki. Na san idan har umman ku ta gani ba za ta bar ki je ba.
Ok. Aibin biki na? Ashe abin har ya zo.
Ai in gaya miki wanka za mu yi na kecare ni idan za mu je.
Da kika ce wankan kecere ni ma sai gabana ya faɗi. Wani ina kayan wankan kecere ni. Ina ganin kayan na duk sun zama sai a hankali.
In dan wannan ne kar ma ki ɗaga hankalinki. Mun yi da abba mu zai ban kuɗi. Idan ya ban kuɗi ba sai mu je mu shana da kuɗin ba.
Ha, amma na ji daɗi ƙawata, kina so na da yawa. Ranar shigan ƙananan kaya za a yi na rashin mutunci a wurin nan.
Kin san menene? Ai ranar ƙara'i za mu yi. Kin san an daɗe ba a haɗu ba. Mu je gurin mu ɗan zubar da mutunci ko da na galan biyu ne.
Mu bar abun faɗe za ki ce. Allah ya ban min ke ƙawata.
Amin.
Ummi! Ummi!
Na?
Ki kai wa dillaliya wannan kuɗin. Ki ce mata 5,000 ne. Na gode, kin ji?
Yanzu dai kuɗin ɗan kashewa ba za ki ban ba.
Yanzu aiken da zan miki sai na baki dan wani abu tukunna?
Shikenan.
Wai ke tsaya. Da wannan shigar zaki fita?
To me wannan shigan ta yi, Umma?
Haba Ummi, kin san fa ko ƴan mata ne fa. Duk fa inda kuka gifta fa. Duk garin nan idan su fa akan ku fa yake fa.
Umma, ko ina fa a jikina a rufe yake. Hannuna ne kawai da ƙafa na, safa zan saka?
To, sai ki balle bota ɗin wannan rigar.
Zan balle in na fita.
Ki dawo da wuri.
Alaikum salam. A'a. Ummi. Ummi, yau ke ce a gidana?
Ina
Kai, sannu da zuwa. Wannan shine yan magana suka ce wai sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Kuma wannan shi ya tabbatar min da cewa hakan da na daɗe yana yi ya kusan cimma ruwa.
Ina wuni?
Sanninki da zuwa, ina gajiya?
Ina gaji.
Ya umman taki?
Lafiya lau. Dama saƙon nan ne ta ce in kawo miki.
To, kuɗin ne? Ah, ina za ki kuma? Ai ko ma za ki zauna. Ba yadda za a yi ki zo gidan nan. Ki tashi ki tafi baki huta kin sha wani abu ko kin ci wani abu ba. Fara taɓa wannan, sannan kuma ba na son ki min fulaku. Maza ki sha ki ƙoshi kafin abin taɓawa ya biyo baya. Maza, ɗauki ki sha ko? Wa Ummi ƴan mata. Ai, sannu da zuwa yau, ke ce a gidan namu.
To, zan tafi.
A'a, Ummi, saurin me kike yi ne? Ina za ki in?
Na san yanzu tana nan tana jira ɗan aikace-aikacen gida da ban yi ba.
A'a, ai tunda ta turo ki gidan nan, ta san bayan da za a yi ki zo in baki ki tafi haka. Zauna, ina son magana da ke. Wato tunda nake ganin 'yan mata masu shekaru irin naki, ban taɓa yin karo da yarinya mai hankali da ladabi da biyayya irin ki ba. Saboda wannan dalilin yasa sai kika burge ni. Kin ga wannan kuɗin? Naki ne duka. Ɗauki naki ne, kya sai hoda da jan baki.
Tab. Ni ba zan karɓi kuɗin nan ba. In na wannan kuɗin in na je da su gida ai ba ma duka ba sai an kusa kashe ni.
Amma har za ki bani kunya, Ummi. Yanzu kaman ke kuɗin da suka fi wannan ma baki san yadda za ki ɓoye su ba? Haba da Allah. Tun yaushe za ki ɓoye su? Kin ga akwai anko. Ko kin manta? Ɗan kunna sarƙa, ɗan turaren nan da za a fita a yi wani abin nan barazana cikin ƙawaye. Duk ba za ki sai ki ringa zara abinki kina siya ba? Haba Ummi. Maza ɗauki ki je ki ɓoye su. Ki dinga ɗaukan abinki a hankali ba sai kin nemi wani ya miki ba. Kawai ni dai abin da nake buƙata ki riƙe sirri. Ki ja bakin ki gum kar ki dawo. Kuma wannan ba komai ba ne. In an ɗan kwana biyu haka sai ki ringa leƙowa. Kin ji ko? Muna gaisa kuma duk lokacin da buƙata ta taso miki ki zo a shirye ki ko menene shi insha Allah zan yi miki shi. Tashi To, na gode, ki gaida mamanki, kin ji Ummi?
Na gode.
Ummi sai da tafi lakon dai wai ta ki sakin jiki ta sha. Ai nan gidanku ne. To ki ce ina gaida umman taki, kin ji?
Sai an jima. Za ta ji.
Wannan shine aka ce sauran kiris.
Salamu alaikum.
Haba Ummi. Tun ɗazun aike ki, amma sai yanzu kika dawo saboda Allah?
Ke ma Umma kin san gidan Indo Dillaliyan nan nisa gare shi.
Gidan Indo Dillaliya ne sa gare shi, shikenan sai ki je ki zauna ki yi shiru kenan kamar a ki bawa garin su. Babanki ya dawo yana cike yana jinki. Ya zo ya kama ni da faɗa, kin kama hanya kin tafi.
Ke, ina kika tafi tsawon awa 2 ba ki dawo ba? Ina kika je?
Gidan Indo Dillaliya ta aike ni, kuma gidan yana da nisa, gashi da ƙyar ma na gane gidan, ina ta tambaya.
To in baki gane gidan ba, ba kya tambaya a nuna miki gidan? Tun da kuma kika dawo daga makaranta ina jin ki aka aike ki shine baki dawo da wuri ba sai yanzu.
In na tambaya sai yaran su faɗa min wani layi daban.
Tan! Kai kan ƙara ji, kan ƙara ganin haka.
To ba za a sake. Ai dama ba na yi ko Umma?
Kika je yanzu kika daɗe? Kan dai a koma.
Eh, kuma ni take tambaya.
Ha?
To Umma, doya ta dahu?
Ke fa wannan faɗa miki wannan. Yau wannan duk ki bani.
Wai me matan nan take nema a tattare da ni ne? Anya ba wani hali take so ta saka ni a ciki ba? Kuma idan wani hali take so ta saka ni, ya sa ita bani kuɗi kamar haka? To amma kuma bai kamata na bari wannan daman ta wuce ni ba. Tun daga shi har kayan sawa suna neman su gagare ni, barantana kuma tare abin banza. Kai, na shiga ruɗani.
Oh, Jummai.
Ah, mai gida.
Kuma eh.
Ina zuwa da tsakar ranar nan saboda Allah?
Ai nan ɗan zagaye gari mana. Sun san zama guri ɗaya tsotsayi mai in jiki
Haka ne kuma. Kai. Aka babbake gashin bakin. Wato za ka tafi abinka kan hanya kana tafi kana caji.
Yawwa, kin gane kenan. Inda na cika ciki na me ya rage?
Komai ya daidai.
Ha.
Sai in ce Allah ya tsare, Allah ya damun da kai lafiya.
Amin.
To a da lafiya, Allah ya tsare mun kai.
Yawwa. Inda na cika ciki na me ya rage?
Babu. A da lafiya, Allah ya tsare.
Yawwa, sai kenan. Madalla.
Zuwa ne ba su shawara.
Saukar Allah. Akan wannan magana zaka zo mun nan wajen?
To ya ba zan gaya maka ba, Alhaji. Ba zai yi ka riƙa zuwa gidajenmu, unguwanmu da lungunanmu kana gina gidajen matan banza da mazajen banza har ka ce mu ba za mu zo mu gaya maka gaskiya ba, wallahi sai mun gaya maka.
To kar ka sake zuwa mun akan wannan magana in dai akan wani ne. Ni kuɗi na ne. Ni na ga damar ginin kuma in zabo wanda zan zuba. Saboda haka ni nake da 'yan sanda, mu muke da sojoji, mu muke da 'yan siyasa, daga nan har Abuja. Wallahi idan na sa aka naɗe ka, babu wani ɗan iskan da ya fito da kai.
Okay, shi yasa kake abin da ka ga dama? To baka isa ba, unguwanmu ce kuma wallahi mu sai mun sa kafa wando ɗaya da kai wallahi.
Yo dama talaka ai ba shi da abokin faɗa sai mai arziki. Ko ba gane ba, dama an ce tambarin talaka cikinsa. To duk wanda zai ja da ni a cikin harkan nan ga fili ga mai doki zan nuna masa cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, saboda haka fita ka bar min gidana.
Okay, saboda na zo ofis ɗin kake gaya min wannan magana, to baka isa ba. Ni na fi ƙarfin ka gaya min haka. Wallahi sai na ja da kai wallahi.
Ka fita aka ce.
Kai kuma ba.
Talakan banza, talakan wofi.
Cikon benci, cikon lissafi, wanda aka ciyo shi a cata sai abin da Alhaji ya faɗa. In ya kalli nan ya ce fari ne za ka bi shi, ni na wuce wannan.
Alhaji, Alhaji, bari.
To me kai isa? Me kai isa?
Ba za ka fita ba?
Gidanka ne ko? Na ban maka. Za ka sani.
Ka ji dai abin da na gaya ma, wallahi idan na sa aka naɗe ka babu ɗan iskan da zai fito da kai a garin nan.
Gaskiya ne.
Sha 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 kawai.
Allah shi kiyaye ka.
Shikenan shi talaka ba shi da wani abokin faɗa sai mai arziki?
Allah shi kiyaye. Haka suke in bakin ciki ne Alhaji. Allah shi kiyaye ka.
Ummi, tsaya tsaya tsaya, ina zuwa, za a tuya a manta da albasa. Wannan Alhaji ne ce in baki. Kin gani? Dan ƙarniya da ita sabuwa dal. Tana da ita a cikin kwalinta. Kin gani? Yawwa. Alhaji ne ce in baki ita. Kin ga wannan shaida ce ta ba sai kin zo nan ba. Kawai sai a yi magana ta waya ko? To, amma abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki, ki bar arziki a mazauninsa, kin ji ko? Yawwa, kuma na tabbatar zai kira. Amma fa ki sa ta a vibration. Kada a ji tashin ƙarar waya daga ina ka samu waya. Kin dai fahimta ko?
To shikenan.
Sannan kuma yau
Hajiya, na gode, kuma insha Allahu zan kasance mai riƙe sirri na da yaushe.
haka nake son ki Ummi. Kin ji ko?
To shikenan, na gode.
Na san zai kira anjima, duk abin da yake a ciki za ki ji kira ne. Kin ji ko? Ki gaida gida Ummi. Ki ce ina gaida ma akan ma ki gaya mamanki da san kin zo nan.
To shikenan.
Ja bakin ki ki shiru.
Bayan ce in baka san gari ba saurari daka. Kin kusa zuwa hannun yarinya.
Kaga malam Buban nan ko? Ya aje farɗe ya budurwa a gidansa, amma har yanzu ya ƙi hankali, ya ƙi daina abin da yake. To wai kai me a cikin ido ban da ruwa? Ni fa so nake Allah ya haɗa ni da yarsa, saboda kawai na riga na san abokan tafiya ne.
To wai sani babu abu a duhu kuma ko kun saba can kun saba juna, ai ba mu sani ba.
A
Kai Bubu, ai ka jira kawai. Ai da ganin takun ubansa ma. Ai shi ma dan hannu ne ai.
Ko?
Eh mana.
Haka ne dama Allah yakan fitar da raye a cikin matacce, ya fitar da matacce a cikin raye. Kaga ni fa buri na kawai Allah ya haɗa ni da yarsa, saboda kawai na riga na san idan aka cure kawai shine za a yi kilin malawayo.
Kuma gashi ta yi kyau ta yi kala.
Dala.
Allah wallahi.
Ina gaya maka magana ka haka take. Yarinya ta yi. Wannan ka san me ake kira?
Wallahi.
Wannan shine ake are you follow dance yo? You go chobi my money.
You go take my money.
Ummi, a gaskiya kin yi kyau sosai. Wannan maganar haka take. Tun lokacin da na ganki, yawun baki na ga baki ɗaya sun tsinke.
Alhaji kenan. Kada ya baki ya faɗi abin da ba shi ne a cikin zuciya ba.
Ummi kenan, aikin fa haka. Zan iya mallaka miki dukkan abin da na mallaka, in dai har zan same ki a lokacin da na buƙaci haka.
Ai in dai samu ne ka riga ka gama.
Allah ko? To yanzu na ji daɗin wannan al'amari. Me matsalar ki?
Ai matsala ta ka riga ka daɗe da yaye min ita.
Allah ko?
Ba ka da wata matsala.
Allah.
Ni ma kuma ban da matsala.
Ummi, Ummi.
Alhaji, Alhaji.
To shi kenan.
Kalar su daban, matan lungu, za ka gansu daban, matan lungu, sun taho su daban, matan lungu, su ne matan lungu.
Ya gida.
Lafiya ƙalau. Maman ku tana nan?
A'a, yanzu nan aka ce wani yaro ya faɗa rijiya shine ta leƙa nan ba.
Kin kamata. Kin ga har yanzu ba mu ɗanka ankon nan ba. Kuma gashi bikin saura sati ɗaya a matsayin mu na manya-manyan ƙawaye.
Anko kuma tsohon zance. Yo ai ya kai sati 2 da ɗinka anko na.
Ni ku kin ga har yanzu shiru. Abba mu ma yi min alƙawarin kuɗi, gashi har yanzu bai bani ba.
Ni ko abun nan naki yana ban mamaki.
Wai ke har yanzu kina jiran sai gida sun miki abu kafin ki? Wannan wani irin abu ne? Ai kamar an wuce wannan lokacin.
Hello? Eh. A'a, yanzu dai ba za mu haɗu ba sai an jima saboda na yi baƙuwa a gida. Ok, sai mu tafi ma da ita ka ganta. To shikenan.
Ƙawata, me sirrin nan ne?
Ki dai bari.
Kamar ya na bari. Ki cire ni daga cikin duhu ki fito da ni cikin haske, kin ji?
Ba wani abu ba ne. Ɗan harkokin ne dai kawai na zamani ka yi su a biya maka buƙatarka.
To, kin san dai ni ba su ne da ni ba. Mana Abba ne kawai, kuma shi ma kin san kulki ne, ba shi da komai. Shi kanshi ya yake da kanshi, balantana ya biya min buƙatata.
Ai ko to in har kina son wannan harkar ki samu kuɗi yanda kike so dole ki rabu da shi. Yau me zaki da wani malam Abba? Da sai an bashi kuɗin Laraba zai samu ya kawo miki.
Yanzu ya za a yi?
Akwai inda za mu je gobe bayan magariba. Zan kira ki. Za ki samu kuɗi.
Allah Allah dan Allah albarkar manzon Allah.
Kin gani? Sigari bai kunna.
Dan Allah albarkar manzon Allah. Allah Allah dan Allah. In ke matata. Na ce da ke alƙali na gaishe ki. Allah Allah. To kai kuma alƙali mahaukaci matata na gaishe ka. Allah Allah dan Allah.
Har kun dawo? Ya na ga Bashir ya shige ciki ɗaki da sauri, lafiya?
Ba baba ne yake shan sigari a waje ba.
Au, to dan yana shan sigari a waje shine za ku shigo kuna wani kumurkun? Ni ji nake ma wani abun ne yake shaye, wani shaye-shayen yake yi can daban. Dan shan sigari? Dan tunda ba wani abun ku a tare yayi ba, ai shi ba wani abu ba ne ba, dan dai sigari kawai ko?
Mama, kin ga yadda ake ganin mu da mutunci a waje, kuma yanzu a ce babanmu yana shan sigari.
Au, to yi min wa'azi. Ni ma ba dan wannan ciwon ƙirjin ba da sai in taɓa. To menene a ciki? Yawwa. Ai ruwa ne ya doki ba.
Sigarin?
Eh. Tunda ba wiwi yake sha ba, ai alhamdulillahi. Ka ji mu fitsararrun yara. Sai ki je can ki same shi ki mai fara.
Haba Alhaji, kai fa ka san ni fa. Idan na ce maka zan yi, zan yi. A'a. A'a, kar ka damu, ka bari sai ka zo ma yi magana. To baka san wani abu ba. Yanzu haka zancen da nake maka caɗa caɗa ne a gabana. Amma dai bari wannan zancen. A'a, sai ka zo kawai, sai mun yi waya an jima kan ka zo. Aha, to shikenan. A'a. Ummi.
Hajiya.
Sannu Ummi, 'yan mata.
Hajiya, ikon Allah. Wannan ita ce ƙawata Zainab da nake faɗa miki.
Sannu ko Zainab?
Ina yini?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau. Zainab, da fatan Ummi ta gaya miki yadda tsarin namu yake.
Ai Hajiya, babu abin da ban faɗa mata ba, da abin da kike so da abin da ba kya so da dukkan tsarin ki, ba wanda ban faɗa mata. Kuma ita ma tana da sirri.
Da kyau. Yaya, kin ji kin amince?
Insha Allahu zan amince, na amince kuma ba za ku samu matsala da ni ba.
Duk abin da za mu yi, mu yi harka da mai sirri. Kin gane ko? To shi kenan, babu matsala. Kin ma zo a sa'a. Gashi gobe Alhaji mai kyau zai zo. Don haka ku dawo gobe.
Mai dalolin kenan.
Saboda haka ba ku da damuwa.
Gasunan matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba, ba su san ana kallon su ba. Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito.
Ya kamata ki saurari bawan Allah nan tun da zai ke bin mu. Kin ji?
Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu.
Na gode. Na daɗe ina ganin ki kuma ina ta roƙon Allah ya haɗa ni da ki. Gaskiya ina son ki. To shine nake buƙatar ki bani dama domin ko duk ƙirar da Allah yake so yi ta mace Allah ya miki.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Eh, gaskiya abin da nake nufi ɗaya ne zuwa biyu. Ina so da Allah ki bani kwana 1 zuwa 2 domin in gayyace ki mu je shan ice cream.
An gaya maka ni ƴar iska ce ko an gaya maka ni irin matan da kake bi ne?
Ni kika mara?
An mare ka ɗin.
Waye bai san mahaifinki ɗan iska ba ne? Waye bai san duk unguwan nan cewa mahaifinki ɗan iska ba ne?
Kai dalla, ka dinga tausasa kalamanka wurin furta magana. Ai ka zo ka dinga gaya mana wa'annan kalaman. An gaya maka irin matan da kuke lalatawa ne a cikin lungunan?
Tsakanina da ke Allah ya isa.
Mu ma Allah ya isa.
Na ce Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa.
Kin ga irin fentin da baba ya jawo mana ko? A ina za mu samu ruwan da za mu wanke wannan fentin?
Bashir, ko ma menene sai dai mu yi haƙuri. Ko ma menene baba ne ya ja mana, ya zame sai dai mu yi haƙuri.
To wai yanzu menene yake faruwa? Me ya faru? Eh?
Gashi nan abin da baba yake yi a cikin gari, abubuwa sun fara taɓa mu.
To ina ruwanku da abin da ake yi da surutun da suke su je su ta yi. Eh? Ko tare za a binne ku, kabarin ku ɗaya ne da shi?
Wani ɗan kundin uba yake kai gwafar uban jakar kundin ubanki.
Wai, to ai ni kake bigewa. A'a.
Wani ɗan kundin uba yake da ni a cikin ku? Eh? Kaga ƴan jakar uba wai na ina ruku da ni ne?
Shi ne.
Ah! Yara za ku zo ku sani gaba saboda Allah da Annabi.
Haba baba, wallahi sai surutu kake jawowa a gari. Mutane sai zagin ka suke yi.
Kai haka na daka ta mutane? Haka na daka ta mutane? In ana daka ta mutane duk abin da mutum ya faɗa sai an juya an sauya. Kai ka zo duniyan nan? Gatin maka gata nan camun aka kan aure ta. Kai magana shegen gemu ɗan fiyat. Kaman kana gudu aka watsa maka.
To kina gani gashi nan zai kunna.
Kar in kunna? Gidanka ne? To ka bari idan ka yi gidanka sai ka hana ni in zo in kunna sigari a gidanka. Amma wannan gidana ne. Shashan banza shashan a jumai.
To ban ni ma manan ɗan taɓa.
Ni ma ita ce mun Allah.
Dan Allah wai me yasa sai ka ba za ka hana ni komai ba, amma wani abin ne sai ka ringa hana ni. To a da lafiya.
Sama da ikon Allah. Ayi mun addu'a sai na dawo.
A da lafiya.
Yawwa. Sama.
To kun gani ko?
Haba umma, ke ma da laifin ki wallahi.
A'a, na me?
Kina gani ba ki dinga mai faɗa ba saboda ya gyara?
Yanzu baka ji ba na ce ya bani isha ba? Inda zai bani ai inda gaskiya ne ai sai ya ban isha. Shi ma ba so yake ba. Kawai dai Allah dai ku taya shi da addu'a, Allah larura ce wannan abar kawai. Da ma Allah ya tsaye da shi akan nan ba barasa yake sha ba da wannan abar wiwin.
Salamu alaikum.
Ummi, kwana biyu duk na ga kin sauya. Me yake damun ki ne?
Me kika gani?
Ki gaya min. Me yake damun ki?
Ba komai.
Ummi, ni mahaifiyarki ce. Ba abin da za ki ɓoye mini.
Kuma in akwai wani abu ai zan faɗa miki. Zan zo in same ki in faɗa miki.
Inda ake samun koman kenan. Zo ki ɗauki abincin ki ci.
Na gaji, in na tashi zan.
Ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba.
Wato wani al'amari da na lura da shi ya fara faruwa a lungun nan. Shi yake ɗaure min kai.
Me kuma yake faruwa?
Wallahi safarar mata ake a wannan.
Safaran mata kuma?
Ƙwarai.
Kowa ya faɗa?
Wa ya faɗa muku? Ni ba jiyau ba ne, ganau ne da ido na gani.
Ka tabbatar da haka?
Na tabbatar.
Wa ke safaran mata?
In kuma kika ji wanda ke aikata wannan abin, abin sai ya ɗaure miki kai. Wannan maƙociyar ta.
Kada a ce dillaliya.
Dillaliya ita.
Ka tabbatar da hakan?
Kullum na dawo unguwar nan sai na ganta da mata biyu ko uku. Wa'anda na ganta da su yau, gobe ba da su zan ganta ba. Kuma ba ta aikata wannan abin sai lokacin da yara sun tashi daga makaranta kafa ta ɗauke. Lokacin da ke aikata wannan. Sannan abin da zai ɗaure miki kai, wanda na ganta da ita yau, abin da abin takaici. Ina liman marigayi?
Na ji.
Yassa.
Ɗan liman kamar?
Sosai yassa na gani. Shi wannan abin ai abin takaici ne. Kuma idan matan suka zo gidan, ba ki ganin lokaci in za ki fita unguwa ki ga manya-manyan motoci?
Ina ganin su.
To ai wa'annan manya-manyan motocin da manyan mutanen da ke zuwa su ke zuwa gurin 'yan matan.
Daman dillacin take ba na Allah da Annabi ba ne ba ne yake.
Ah, yarata wannan mata aiki bata kawai.
To Allah Ubangiji shirye ta. Amma ba ta kyauta wa kanta ba.
Amin, amin, amin. Amma fa ni gaskiya ba zan zuba ido ina ganin irin wannan abin yana faruwa ba.
Ina ruwanka?
Ban gane ina ruwana.
Me za ka yi a kai?
Yaya zan ga ana barna a unguwar da nake, a unguwar nan kuma fa idan 'ya'yanmu suka taso tarbiyyar su lalacewa za ta yi, abin da suka ga ana yi a maƙotanmu shi za su riƙa aikata. Kin ga dole in kawar da wannan abu.
Haka ne kuma idan kai hakan ka taimaka.
Yawwa.
Kuma Allah zai taimake ka. Allah ya shirye su.
Amin, amin.
Allah ya sa su gane.
Na san me zan yi. Allah ya ba mu nasara kawai.
Wato na lura cewa tun tafiyar nan tamu ba ta yi nisa ba na fara hango matsala.
Matsala kuma Hajiya? Wace irin matsala?
Maƙwabcin nan namu. Daga gurinsa na fara hango inda matsalar take.
Haba Hajiya, wannan ai ba komai ba ne. Wannan tafiyar tamu ai babu wanda ya isa ya daƙile mana ita.
Amma ina da shawara.
Faɗi shawarar ki.
To ba yana da mata ba, na tabbata kuma yana son ta. To ai kawai mu sa ta a layi, tunda kin ga ba zai samu damar da zai sa mana ido ba.
Haka ne, na fahimci maganarki. Kuma kin ga hakan ma yayi daidai, kin ka shawara mai kyau. Zan yi ƙoƙari sai ya fita. Zan shiga gidan, je in zubar mata da haja.
Sun fito, sun fito, matan lungu. Sun fito, sun fito, kalar su daban, matan lungu. Za ka gansu daban, matan lungu. Sun taho su daban, matan lungu. Su ne matan lungu.
Eh, yawa Hajiya. Hello, yawa Hajiya. Eh, ga na ƙofar gida. Ai na zo. Ah, to.
Matan lungu sun fito, sun fito, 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 kalar su daban, matan lungu. Za ka gansu daban, matan lungu. Sun taho su daban, matan lungu. Su ne matan lungu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa. A'a. Kai, honorable, honorable, sanda zuwa.
Kuma
Maraba da zuwa, to ga abin zama. Zauna.
Ai yasa da ki zama. Hajiya kenan, kin san ni.
Kai, sanda zuwa Alhaji. Maraba lale. A'a, lalle yau ina da babban bako. Sanda zuwa.
Wato kin gama gane na Hajiya. Kin san mu saboda yawan zama a Abuja muna son mu ji baya in mun zauna.
Eh, a'a, to ai da yake shekaru ma sun ja ai. To ya Abuja, honorable?
Kai Hajiya, Abuja ba daɗi.
Kuma dai?
To mai gida duk abin da aka rubuta masa baya baya ba sai ce tattalin arziki ya yi kar.
To ai shikenan dai aiki za a yi, ai babu laifi. Alhaji, ko kuma dai kawai dai ko da yake dai na ɗau haske.
Allah na tuwa wallahi ba zan ce miki ba gyara ake ba tunda ba haɗu duka an zama ɗaya ba. Amma mu irin mu a majalisa kin ga nan mu nan shine aikin.
To kuma nan ma ka zo da zance.
Abin da muka rakito muka ɗebo na al'umma mu zo mu haɗa kai da irin ku. Mu muna samun relax a zuciyata, a zuciyarmu muna samun relax. Kin gani ko kuma kuna kirgawa mu shine aikin. A shine aikin.
Honorable, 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 a samu a kashe. A'a kai. Barka da zuwa. Kai, ai na ji daɗin ganin ka sosai.
Ai ina zaune na to sai na yi azarbabi. Sai da na buga hotel ɗin Baga Hotel.
Kaga ku babban hotel ne.
Kuma hotel ne mai sirri.
Ƙwarai kuwa. Ai na manya ne.
Ai wannan hotel ɗin sun san kan tsiya. Har wata ƙofa ba su kai a baya.
A to ai gwara da aka yi wannan tsarin a ringa haɗa manya da yara, ina ku ina cuɗanya cikin talakawa, ai sai dai an haɗa a gurin zaɓe. A'a, sai an haɗa a wurin zaɓe ko kamfen kuna can abin ku a kuna ku wurin daban ai.
Na buga musu waya. An tanadar min ɗaki na. Shi yasa na ce to duk da haka ke kin fi ƙarfin waya sai na zo kafa ya kafa in gaya miki cewar to ni fa a gida na gaya wa iyali cewar na yi tafiya.
Zuwa da kai ba sako ba kenan. To Alhaji baka sani ba, ai tashin ku shine tashin mu.
Ban gane ba.
Ai yan magana suka ce wai walbani walbaka. Walhala duk wa walƙememe. Ko ba haka ba?
To ai ko mu ko kin san mu ba mu gaji wannan ba.
A ai kai na san daban ne, kai baka ciki, wai dai karin magana ce ta malam Bahaushe.
Bari in gaya miki wani abu Hajiya. Duk inda na tsaya zan karɓi tambaya.
Dole kina wajen. Duk inda aka ganki akwai irin mu a wajen. In kina tunanin tashin mu shine tashin ki, to bari in gaya miki wani abu, mu kuma zaman ki mu kuma shine girgijewar mu.
Ka ce in daɗa gyara zama.
A ki ƙara zama za.
To yanzu kawai abin da nake buƙata shine ka bani room number ɗin kawai.
To sai dai fa Hajiya akwai matsala fa.
Za ka ga babban saƙo. Ta me?
Eh a'a, rannan an tura min wata yarinya mai shegen surutu.
To kuma banda abin ka honorable, ai na ga ku irin ku ai sai da masu zance, saboda ku ai ku ma masu magana ne, ai ku ba kwa shiru, to kuma a tura kurma.
Yarinya tun da ta je ba ta da wani abu sai ta ita rufe wayarta, duk wanda ya kira ta eh a ina hotel kaza, ina waje kaza.
Ka ji tambaɗaɗɗiya za ta tona mana asiri? Har ta dinga cewa ga inda take? In aka jima ta ce kuma tare nake da honorable wani. A'a, to bari na san abin da zan yi, zan koyi wa tufkar hanci.
Rannan ma kin gaya miki na yi, a kowace kika tura min tun da muka je da ita, in gaya miki kawai chatin take, waya a hannunta bal bal ta eh.
Waya? To ai baka taɓa mun complain ba, amma bari zan ɗau mataki, zan yi mitin na musamman, za mu tattauna da su.
Babu wani abin da room number ne. Kai Allah mun gode ma wannan idanu namu da ka ban mu da shi tun na haihuwa. Ah, to sai na oh na manta.
A, baka ban lambar ba.
Ba ma maganar lamba ba. Allah ya sa mutumin bai sa na manta ba.
Eh. Eh, to ya akai?
Hajiya, kin daɗe kina wahala da mu.
Na'am. Ai ba komai.
Tuntuni ya kamata mu saka miki, amma ba mu saka miki ba. Yanzu kamar ke a ce dan kuɗin gidan nan, ai irin wannan gidan kamata a ce ke kin ga matsayinki? Ina irin a ce mutum ya yi gwamna ya gama, a ce je ɗibi iya filin da zai ɗiba a masa gini.
Eh, haka.
To ke kanki abin da ya kamata a mai kenan.
Allah.
Allah a miki gida mai rami can ƙasa, yanda kawai in mun zo dukkin aje su ma ba sai an riƙa cewa wance ta zo, a suna nan kawai ga ki ga su. Ha?
Kuma dama sa idan da ake mana a unguwan nan ya ishe ni. Kaga shi ke nan sai a je a nemi fili babba a katafare a gina katafaren gida.
Sa ido. Hajiya ai ban san an samu ki ido ba.
Kai dai bar wannan zance.
Wani ɓangare ne?
Ai kar kwantar da hankalinka, ai ba so na gaya maka ba.
A'a. Wallahi tallahi. Wallahi kwalta za a yi. Wallahi titi za a yi. Duk za a biya gidajen su. Titi za a yi.
Tunda zan tashi ma shi kenan. Tunda zan tashi ma shi kenan, kwantar da hankalinka. Ai ni ka gama mun komai honorable.
Mu duk wanda ya taba duk wanda ya taba ki, duk wanda ya taba ki, ai mu ya taba.
Allah dai ya daɗa arziki. Ai na san ku ita ba. A'a.
Wallahi yanzu nan sai in ga gwamna.
Kai.
Wallahi in ce kawai ai a fada da waje ai titi.
Mata, in babu ko ina kuma za mu kwana. Wace ce za ta bani gona zama na zauna? Dan ku kare nake yin tambari na, ba ku bare ni ba, ni ma ba zan bar ku ba. Da daidai batu wani can ya gane cikina, a bar na shiru ake ganin rashin hankalina. Hakan shi ya sa su sukan ga zurfin cikina, idan ban faɗi ba suke zaton ban tuna ba. Kamar wacce ta fi gaban a ce ta yi ƙarya, cikin ragaya fa nan ake sanya ƙwarya. Kwatanta kamar haka gaskiya ce da ƙarya, rawar kiɗa na ba ta saka mata ciwon jiki ba.
Yawwa, yarinya mai goro ɗaki. Daki. Daki mai goro. Ah. Yawwa, nawa nawa?
Nan ₦20, nan ₦30.
30, ina na 30 ɗin?
Gashi.
Ina wannan?
Eh.
Aka goron naki ba laifi. Eh, daushe ne.
Inda ya gidan duniya ne ‘ya'yan nan.
Da mai noman da ke cin iyaka, da mai noman da bai hudda zakka.
Kowa ya yi gida zai yi baƙo malam. Inda yi
Gidan duniya ne ‘ya'yan nan.
Rike mu gani. Ina jin fa abin da nake da su kenan.
Ni gaskiya mamanmu ta ce kan in yi ragi.
Wace ce?
Mamanmu.
Au, je ki gaya mata cewa kin yi ragi ke ma dan a samu lada.
A'a, na je gida faɗa za ta mu. Ta ce kan in mata ragi.
Ke wace ya ce da bote bote da ke sai a miki faɗa?
A'a.
To da ke ni?
A'a, ni gaskiya ni
Alƙur'an ba gani na ina gurgun nan, wallahi tallahi ba za ki kwashi na abun nan ba.
gaskiya ni baran yadda ba, ya za a yi ka ɗaukar mun goro ka ce da ni na naira ne naira 30 ka ce.
To ya zaki? To dan kundin ubanki sai in tube alƙur'an mu da ku.
Ke, me yake faruwa?
Wannan tsohon alakwankwan ɗin ne ya ɗaukar mun goro naira 30 ya bani naira 20.
Ki juna. Ala kwankwan kinga wace ta ɗoro wannan ita ce ala kwankwan.
Yanzu nawa ne ciko?
In kin je gida ki gaida ala kwankwan. Kai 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 Bashir, kul kul ka bata ko sisi.
Naira 10.
Dan Allah ka bata. Inda wani abun zaka bayar ni ka ban. Kaji? Kaji Bashir? Kakka ba ban nan. Muguwa ala kwankwan ita ta ɗoro goro. Ala kwankwan ban ka zo ban goma in raka da wannan. Ban ni goma mana raka.
Kowa ya yi gida zai yi baƙo malam.
Inda yi gidan duniya ne ‘ya'yan nan. To.
Ya Allah cikina. Ayyo Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cikina. Cikina.
Lafiya, me yake damun ki? Ikon Allah. Ba kowa a gidan ne? Gaskiya wannan ba a barki ba, bari maza in nemo a Daidaita Sahu a kai ki asibiti, ina zuwa yanzu.
Hajiya, babu abin da zan ce da ke sai dai in ce miki na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe.
Kar ki damu, wannan ba komai ba ne. Ai haƙƙin maƙwabtaka ne. Dan ne miki haka ba wani abu. Kar ki damu, ni dai buri na ki ƙoƙari, kin ga waɗannan magunguna, dan Allah ki ƙoƙari ki sha ɗaya, kar ki kuskura san shi. Kin ji ko?
Insha Allah zan ringa sha akan lokaci.
To haka nake so. Allah ya baki lafiya. Dama na shigo ne nace bari in zo in gaishe ki, to kuma sai na shigo na same ki a cikin wannan halin. To kin ga ai ba zan iya barin ki ba. Ina so zan koma, ga wannan. Ki ƙoƙari ki riƙe a hannunki dan za a buƙaci ki ɗan ci wani abu haka saboda ƙarin jini dan ki samu mai da jikinki akan kari, kuma na fuskanci mijinki ba ƙarfi ne da shi ba. Ga wannan ki riƙe, ba yawa.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Haba, kar ki damu, wannan ai ba wani abu ba ne.
Allah ya ƙara buɗe. Allah ya bar zumunci.
Kar ki damu, wannan ai ba wani abu ba ne.
Insha Allah zan kula sosai.
Ni dai burina ki ƙoƙari ki sha magani, kuma kuɗin nan ki siyi abubuwan da zai gina miki jiki. Ki cikin ji ko? Ba komai. Ni zan koma.
Hajiya, na gode, sai an jima.
Babu komai.
Ina jin ki.
Ba don matan nan ba, ban san halin da zan shiga ba. Sanda ciwo na ya tashi, ta yi ɗawainiya da ni ta kai ni asibiti. Har sai ta ga cewa na dawo cikin hayyacina.
Ni ba wannan taimakon da ta miki da ba taimako ma ni ina ganin yafi. Dan ba shi da amfani.
Kana nufin gwara ta bani na mutu kenan.
Kin ga da taimake ki da kar ta taimake ki ba abin da ya sa ki mutu sai lokacin mutuwar ki.
Amma ka duba irin kuɗin da ta kashe wajen ceto rayuwata. In ba mata san barka ba, ai ba za ka tsine mata ba ko?
To a duk mutumin da yake samun kuɗinsa ta hanyar haram kuma ka sani kai ma ka karɓa ka ci. Ai ka ci haram. Abin da ya kamata ki gane kenan.
Amma kai ma dai ka san a lokacin ban sani ba ko? Ko ba haka ne ba?
Eh to da wannan dan wannan, amma kuma dai abin da kike so ki gane shi ne wannan magungunan ba saboda su zai.
Kar a yi haka, bai kamata a zubar da su ba, saboda aka zubar da su kamar an yi albazaranci kenan.
Ni ba zan yarda matata ta ci gaba da cin haram ba. Zan siyo miki wasu. Na gama faɗa.
Gasunan, gasunan, matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba, Lungu sun fito, sun fito, matan lungu.
Wato mun yi ƙoƙarin mu haɗa mitin domin wato mu ga mun yi maganin wannan matsalar da take ci mana tuwo a ƙwarya. Amma wani abu da na lura shi kamar akwai malaman da muke so mu kira kamar fa suna haya a gidajen da matan nan take ba. Ba matsala?
To ai abin da ke faruwa shine maganar haya, ni kana ana daga cikin mutanen da suke haya a wannan gidaje. Wannan dai abu ya kama ya zama jihadi a gare ni. Ni ma kuma daga cikin mutanen da ya kamata a ce na yi wannan jihadin. Saboda haka ba maganar gudu ko ja da baya, domin abu ne da ya shafi tarbiyya na 'ya'yanmu da zuri'armu masu tasowa nan gaba.
Gaskiya ne. To yanzu ya kake ganin za mu yi?
Ni da abin da ke tunani, saboda already na fara gayyata wasu daga cikin manya-manyan malamai da kuma mutane da suke nan unguwannan na nan kusa.
Haka ne.
To idan aka haɗu, tunda akwai zama da za a yi, duk abin da ya kamata a tattauna sai a tattauna a nan.
Gaskiya ne.
Ni na ganin abin da ya fi kenan.
Gaskiya ne. To hakan yayi. Hakan yayi. Gaskiya wannan kaka shawara mai kyau.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe dole fa sai mun haɗa da addu'a. Domin abin nan kamar da na faɗa a baya ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka addu'a ita ce abin dogaro.
Gaskiya ne.
Na kaga da Allah za mu dogara ba da wani ƙato ba.
A'a yau wani ƙato. Duk mutumin da ya dogara da wani ƙato, ai ran da kace mutane ne za su yi ma hukunci, ka shiga uku.
Haka ne.
Mutum ba zai ma adalci ba, ƙyala Allah ya ma adalci.
Amma ni abin ke ɗaure min kai, shin wai in ta kwashi yaran nan ina take yi da su?
Alhaji, yanzu saboda Allah da Annabi muna da irin ku a garin nan, amma a ce mu za a yi wa cin mutunci har za a yi zaman yi mana taro a garin nan a unguwata? Kai. Wallahi, gashi na wani ana shishirya za a yi taron masu gidajen
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece! Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece!
ne na sani ba don kowa ba saboda mu. To kaga gaskiya ka kira honorable. Dole ne ku halarci wannan taron domin ku kare mutuncinmu. Ai ba zai yiwu ba. Don suwa muke wannan aikin? Don ku muke yi fa. Oho, to kaga kuwa ta shafe ni, ta shafe ku. Haka nake so, haka nake so, lallai ku halarci wannan taron ku kare mana mutuncinmu kamar yadda mu ma muka kare naku.
Da kyau. Shikenan. Har ka sa na samu nutsuwa. Shikenan, sai kun zo.
To, assalamu alaikum. A gurguje ya kamata mu gabatar da abin da ya tara mu a nan gurin. Wato kamar yadda kowannen mu ya sani, mun tare ne a nan gurin saboda wata matsala da take damun mu. Ala ayyi halin, idan al'umma ta samu kanta a cikin wani yanayi na damuwa, kamata ya dama a dinga yin irin wannan zaman. Saboda me? Kowa yana sane da yadda tarbiyyar 'ya'yanmu take nema ta kubuce a hannunmu sakamakon waɗansu ɓata gari da suka zo suka shigo cikinmu. Shine nake so in bayyace al'amura, in fito da yadda al'amuran suke gudana. Saboda me? Gaskiya ba daidai ba ne a ce kana zaune tare da mutum, kuna tare da shi, kuna mu'amala, yana cutar da kai kuma yana ji yana gani ko a jikinsa. Shi yasa muka ce ya kamata mu fito da maganganun nan a yi su a cikin jama'a, domin ba zai yi mu kaɗai ba. Idan matsala ta taso, haɗa kai ake yi, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, kamar yadda Bahaushe yake cewa, ranka ya daɗe, hannu ɗaya fa baya ɗaukan jinka. Dole ne sai an taru a faffaɗi matsalolin nan domin a yi maganin su, ko baka ba, Malam Abba?
Wannan haka yake.
Bismillah.
To, a taƙaice dai Malam Abba ya riga ya shimfiɗa, kuma ni ɗori zan yi akai. Wato wani al'amari ne yake faruwa a unguwan nan. To, shi dai al'amari irin wannan yana faruwa baka kama suna ka ce na ko wanci. Amma in aka yi la'akari kuma aka yi nazari, za a ga cewa hakan na faruwa. Wata ɗabi'a ce wadda za ta shafi tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan ɗabi'ar zan iya cewa ta zama musiba a gare mu idan har ba mu yi maganinta ba. Daga cikin mutanen da muke zaune tare da su, waɗansu akwai masu kuɗi, akwai talakawa, akwai masu mulki da dai makamantansu. To a cikin ire-iren nan namu akwai waɗanda suke ɗaukan 'ya'yanmu suke safarar su ga masu hannu da shuni saboda su samu abin duniya. Wannan abu fa bai kyautatu ba. Idan ba mu yi maganin wannan abin tun yanzu ba, menene makomar 'ya'yanmu, ƙannenmu nan gaba?
To,
Wannan shine makasudin wannan zama. Ya kamata kowanne daga cikinmu ya tuna, idan fa kai wa 'yar wani, kai ma wataran za a yi wa 'yarka. Idan aka yi mata za ka ji daɗi? Sannan kan manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu guji zalunci domin duhu ne shi ranar gobe kiyama.
gaskiya ne.
Sannan kuma mu guji addu'ar wanda aka zalunta dan tana tafiya ne akan girgije.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce zai taimaki mai wannan addu'ar ko da bayan shekara ɗaya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To idan muka yi la'akari da wannan, ya kamata mu gane cewa akwai masu mulki a cikinmu, akwai masu kuɗi, akwai irin mu talakawa.
To,
Kamar yadda Malam Abba ya faɗa, akwai nagari, akwai wanda kuma ba nagari ba ne. To waɗanda suke nagarin fa ya kamata su zauna akan wannan al'amari a ga menene mafita. Wannan shine dalilin wannan taron.
Wai algata malam, na ce wai wata maulidi ya kama ne?
ka shiru mana, ana magana kuma.
To, Malam Habu da Malam Abba, kun yi hangen nesa wanda ba dukkanin mai hange ne zai iya hango abin da kuka hango ba. A cikin bayananku da kuka yi, kamar inda kuke cewa ɓata gari ina cikin mutane, kirki zai lalata su.
Gaskiya.
To akwai wani zakakurin malami da yake cewa
Na'am.
anil mar'i la tas'al fabsir qarinu.
Na'am.
Idan ka tashi za ka yi tambayar yaya mutum yake, to kada ka tambaye shi, kawai ka dubi wanda suke tare da shi.
Na'am.
Inda wannan mutumin yake, to haka shi ma yake.
Na'am.
Sannan kuma a cikin bayanin ku kun yi magana taruwa don a amfanar da wani abu da zai zama alfanu a cikin mutane. Shi ma wannan yana da hujja, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Wala ta haka
Ku riƙe, wato ku yi riƙo da igiyar Allah Ubangiji baki ɗaya, kada ku rarraba.
ne.
Idan aka rarraba, ta nan matsala take ake samun kowace irin naƙasu a rayuwa.
Gaskiya.
Saboda haka haɗuwar nan tamu za ta ba da fa'ida. Kafin in ƙara magana, na cewa Allah ya saka muku da alheri, kuma kun yi jihadi. Sannan kuma na yi alkawarin kan cewa zan sa a kafa kwamiti wanda za su riƙa zirga-zirga suna kaiwa suna komowa don su riƙa gano mana irin waɗannan lalatattun mutane ɓata gari waɗanda za su ɓata mana al'umma su ɓata mu.
To amma ranka daɗe.
Ka saurara mana, ka bari mai unguwa ya gama maganarsa mana.
A'a, shawara ce da ni.
To shawara ka bari ya gama mana.
A'a dakata. Me shawara?
To shi bai da izinin magana ne?
Wannan shine.
To ai
Ba ma son mu fito da zancen nan fa ƙarara fa.
shi ne, to ai ka san abu ne wanda ciwo
A'a, malam ƙyale shi, ƙyale shi, a'a ƙyale shi faɗa me kake so ka ce.
Ka bari mai unguwa ina.
ne ya damu kowa. Ranka daɗe, mu a Abuja mu ba haka muke ba. A Abuja in matsala ta taso, kowane irin alheri ne a kanta, in dai mu za ta taɓa mutuncin abubuwan da muke juyawa da abubuwan da muke samu, to mukan yi maganganu a kai. To da na hango al'amari yanzu kwanaki akwai garin da aka so a kai wata yarinya.
Gaskiya ne.
To yarinyar in aka kai ta baɗala za a koya mata, ni na tashi na ce bai kamata a kai ba. Saboda haka wannan matsala ta taso ga mu a nan, me muke? Mu abban mu za mu shiga sako da lungu mu duba mu gani za mu gyara yaran.
Yanzu kana ganin ya dace mai unguwa ya kawo shawara ga abin da za a yi, ka ce maganar ka kawo ta kere ta mai unguwa?
A'a, nan ma majalisa ce ai.
A magana da yake ta baɗala ko?
Wannan ba mafita
Ai magana.
Ka bari da in kuka je Abuja kwaye abin da kuke, mu nan
bace, wannan ba mafita bace. Daga
Yawwa,
unguwar muke magana akai.
ƙarshe kawai shine.
yawwa,
Daga ƙarshe kawai
Yawwa.
kurumin mu nan,
shine.
Anan ba Abuja ba ce.
A malam, cika mana da addu'a kai.
kurumin mu nan. Allah kai maganin masu cutar.
Amin.
Amin, amin.
Allah ka shiga tsakaninmu da su ka tashe su yanzu yanzu Allah.
Amin, amin.
Su fito da kansu mu gansu.
Amin.
Ko da sun da sun zauna Allah ka tona musu asiri.
Amin.
Allah ka ije mana masifa da damuwa.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.
Alhaji, ka ga wannan kojajjen gidan?
Ajaju.
To gidan wannan ɗan wahala kenan.
Ki ƙyale shi kawai. Shi kansa ya san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Duk mutumin da ya ce zai sa mana ido a cikin rayuwar da muke, to wallahi ba makawa sai ya ɗanɗana maɗaci.
Ato. Ai dai ya kamata a ce kan ya san me yake ciki don wannan mutumin sa idan da ya mana ya isa. Ba dama in gifta idan shi na. Kai yadda ka san hana kansa zuwa neman kuɗi ike yi saboda ya sa min ido, ina dalili? Ha, ina da kaman ku a garin nan za a takura mu.
Me kike ci na baka na zuba? Ai gwaninka mugunka, gwargwadon wahalarka gwargwadon jin daɗinka. Saboda haka ni da shi wallahi babu ɗaga ƙafa
Kuma an ce kashe makashinka kafin ya kashe ka.
kafin ya kashe ka.
Gaskiya a ɗau mataki a kansa.
Wannan gaskiya ne.
Na gaji.
Za a ɗauka. Kin san mu talakawa yanzu mu da su abokan gaba ne.
Ba ƙanana ba.
Yawwa.
Ai suna baƙin ciki su ga an wuce a mota.
Aiki bari kawai.
A'a.
Yanzu dai mun yi waya kenan ko?
To shikenan. To ba laifi, a sauka lafiya.
Yawwa. Allah ya sa.
Fito matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Hajiya, Hajiya. Hajiya. Yanzu na je gida na tara a kulle. Kuma an ce matata ta yau haka. To ina tunanin ko tana gidanki, da Allah taimaka min ki dan yi mata ma.
Gara yi shiru. Me mata ka za ta yi a nan gidan? Kai ɗin waye? Eh?
Ni din?
Kai ɗin. Allah duba ka. Kar masai da kai baka ci ka koshi ba bare ita ma ka bata. Na san yanzu duk inda matarka take tana nan tana yawo.